Kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
Ga wasu yankuna a cikin ƙasar nan da ake ganin ana ba su fifiko, musamman yankunan da suke da makotaka ko direct suke da nasaba daga ɓangaren da shugaban ƙasa ya fito. Idan ka fito ka ce ba haka ake ba, ai su gwamnati ba kallon abin za a yi a matsayin wai adawa ba ce ko wani abu ne da ake so a kalli gwamnati da wata irin fahimta. A gwamnati ta fito fili, ai demokradiyya ake, ta ba injiniyan amsa. Ka ce an bar arewa a baya, ayyuka kaza da ayyuka kaza da ayyuka kaza da ayyuka kaza da muke ba su zama hujja a kalli cewa wannan claim din da ake gani babu wani abu da za a kalla a matsayin gyara a fahimtar da mutane za su kalle ta. Ai abin da ake kenan yanzu, idan kika dubi demokradiyya ta manyan ƙasashe, ko Ingila da America da ake gani sun yi shura a demokradiyya, nan ake adawa ma. Kuma adawa ce ake, ba wai adawa ba ce ta makauniyar adawa. Dama ita adawa a yi ta akan manufa da policies na gwamnati, ba adawa da za ka invading privacy ba ne, ba ka shiga cikin hurumin rayuwar wani ko kuma ka kirkiri abin da duk wanda ya ji ya san cewa kiyayya ce. Amma adawa ta manufofin gwamnati da ayyukan gwamnati da abubuwan da ake tsammanin gwamnati za ta yi, adawa da duk demokradiyyar da ake a duniya akan adawa. Kuma in aka zo wajen haɗin kan ƙasa da tabbatar da inganta muradan ƙasa da buƙatar ƙasa, duk inda aka ce abu yana da nasaba da buƙatar ƙasa, abin da ake kira national interest, duk ɓangarorin da suke da adawa da juna a demokradiyya tsayawa suke su cimma manufa ɗaya, saboda adawa ce ta national interest. Sannan kuma abubuwan da mai bin al'amura zai kalli cewa shin idan haka ɗin ne wannan abun da ya faru, wani irin sanya al'ummar mu, wakilan al'ummar mu suka yi a majalisun dokokin ƙasar nan wajen fito da irin waɗannan matsalolin don nuna wa gwamnati da sunan demokradiyya cewa ba haka experiment ɗin tsarin ya kamata ya tafi. Ai ko jiya mun yi magana akai.
To yanzu misali kenan an samu gazawa daga kowace fuska. Fuska cewar na farko aiki ya magana da kansa.
Da kanshi, ƙwarai da gaske.
Sannan kuma na biyu, su hadimai da gwamnati ta ɗauka take biyan su albashi daga cikin kuɗaɗen 'yan Najeriya, taxpayers money ko?
Masu biyan haraji.
Kuɗaɗen 'yan Najeriya ake biyan su albashi, su ma sun gaza kenan wajen fitar da manufofin gwamnati da kuma bayyana wa al'ummar ƙasa halin da ake ci game da ayyukan raya ƙasa da take.
Eh, haka ne, saboda to ai dama ai abin da nake cewa, daga lokacin da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito da wannan batu nasa, ba kawai kallon shi za a yi ba cewa adawa ce yake ko kila saboda akwai bambancin jam'iyya ko bambancin aƙida. A kalli abin a doron ya demokradiyya take kasancewa a ƙasa. Najeriya dai federaliya ce. Shugaban ƙasa shugaban North West ne, shugaban ƙasa shugaban North East ne, shugaban ƙasa shugaban South South, shugaban ƙasa shugaban South East ne, shugaban ƙasa shugaban South West ne.
Na kowa ne.
Na kowa ne. Saboda haka duk lokacin da aka zo batun maganar raya ƙasa, ita demokradiyya dama da na zaɓe ka da ban zaɓe ka ba, da zaran an ce zaɓe ya wuce, magana ta ƙare. Kuma babu ƙabilanci, babu amfani da addini. Saboda in kika duba tsari irin na Najeriya da evolution na Nigerian politics, yadda siyasar Najeriya ta faru, za ki ga waɗannan abubuwan ba sa taka rawa a zukatan masu gudanar da gwamnati. Gundarin tafiyar gwamnati ba ta maganar a'a ni Krista ne, ba ta maganar ni musulmi ne, ba ta maganar ni Bahaushe ne, ba ta maganar ni Ibo ne, ba ta maganar ni Yoruba ne, ba ta maganar ni Efik ne, Ibibio ne, yan minorities ne nan, Igala ne, duk wasu yarurruka da kika sani. Dunkule abin ake guri ɗaya. Najeriya Najeriya ce, shugaban Najeriya shugaban Najeriya ne. Duk waɗannan yankin guda shida na siyasa yankuna ne a cikin Najeriya, ba wanda za ka yi ostracizing ka ware shi daga cikin tafiyar nan.
To amma idan haka ne kenan ana tafiya tafiyar da onkwalo.
Da onkwalon gaske.
Kusan kwatankwacin abin da aka fuskanta kenan a zamanin gwamnati da ta gabata na marigayi shugaban kasa Muhammadu Buhari, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. Irin wannan kukan aka yi na cewar aikace-aikacen da gwamnati take tunƙawon cewar tana yi domin talakawa Ake kuma yi tun daga mataki na tarayya musamman, wanda ya yi cutting across, misali aka faɗaɗa shi ya zaga ko ina.
Ina shi.
Mutane ba sa shina cewar ana yi. Sannan kuma hadimai da gwamnati ta ɗauka a matsayin ma'aikatanta, wakilanta da za su dinga sadar da ayyukanta ga al'umma, su kuma dinga sadar da bukatun al'umma zuwa ga gwamnati, su ma sun samu gazawa. Kenan ina amfanin su da sai ranar da aka yi wa ita gwamnatin rankwashi babba sannan za su fito, kowa i bujuro kamar gayyar kuraye, sannan ai ta fama ana cewar ai a'a, ai wani shine wane, wani shine ba wane wane ne ba.
Sannan sai a bujuro. Babban abin da yake sa mu cikin tasko yana maida mu baya, duk waɗanda suke jikin gwamnati, ba wai wannan gwamnatin ba, tunda muka fara demokradiyya wadda ta kama jamhuriya ta huɗu shekara ta 1999 zuwa yanzu, duk waɗanda suke da alaƙa na gindin gwamnati, kowa ƙoƙari yake gina duniyarsa, ba ƙoƙari yake ba ya ba da gudunmawa don gina duniyar kowa.
To ita
Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.